Alhaji Aminu Ringim ya bayyana cewa Kwankwaso yana da wasu halaye da ɗabi'u irin na marigayi tsohon shugaban ƙasar. Tsohon ɗan takarar gwamnan ya amince cewa cike gurbin da Buhari, wanda ya rasu a London, ya bari ba abu ne mai sauƙi ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Wani jigo a jam'iyyar NNPP, Alhaji Aminu Ringim, ya faɗi ɗan siyasar da zai iya mai gurbin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Alhaji Aminu Ringim ya bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran tafiyar Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ne kaɗai ɗan siyasar da zai iya maye gurbin marigayi Buhari. Alhaji Aminu Ringim ya faɗi hakan ne yayin da yake zantawa da manema labarai a Abuja a ranar Talata, a cewar rahoton jaridar Leadership. Me yasa Kwankwaso zai iya maye gurbin Buhari? Ya bayyana ayyukan Kwankwaso wajen ci gaban ɗan adam da samar da ababen more rayuwa a lokacin da yake gwamnan Kano a matsayin dalilansa na samun wannan matsayi. Ya daidaita Kwankwaso da fitattun jagororin Arewa kamar Sir Ahmadu Bello da Malam Aminu Kano, waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen kare talakawa. Tabbas giɓin da Buhari ya bari ba abu ne mai sauƙin cikewa ba, amma idan akwai wani a cikin 'yan siyasar Najeriya da ke ɗauke da amana, ƙanƙantar da kai da ƙaunar talakawa irin na Buhari, to babu wanda ya kai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A tsawon shekaru, Kwankwaso ya tabbatar da kansa a matsayin ɗan siyasa mai mutane, yana rayuwa tare da jama'a, yana magana da harshensu kuma yana fahimtar buƙatunsu. Ƙudurinsa kan ilimi, samar da abin yi ga matasa da adalci a zamantakewa ya daidaita da tafiyar marigayi Muhammadu Buhari, a cewar Alhaji Aminu Ringim. Kwankwaso na da magoya baya, a cewar Ringim. Sannan ya ƙara da cewa Kwankwaso bai fito a matsayin ɗan siyasa na masu hannu da shuni ba, sai dai mutane masu sauƙin kai, mai shiga talakawa kuma mai ƙoƙari wajen fitar da su daga fatara. Jigon na NNPP ya bayyana cewa tsohon gwamnan na Kano shine ɗan siyasa da ya fi kusanci da falsafar Aminu Kano ta hidimtawa talakawa. Alhaji Aminu Ringim ya ƙara da cewa Kwankwaso yana da tasiri a siyasa har fiye da jihar Kano, inda ya ce yana da magoya baya a jihohin Katsina, Jigawa, Zamfara, Sokoto, Kebbi har ma da wasu sassa a Arewa ta Tsakiya. Abin da ya bambanta shi da sauran shine kwarjininsa ya wuce addini, ƙabila, ba wai kawai gwarzon Arewa ba ne, amma mutum ne da ke kan hanyar zama jajirtaccen dattijon ƙasa, a cewar Aminu Ringim. Tsohon ɗan takarar gwamnan ya yi watsi da masu ƙoƙarin taƙaita Kwankwaso ga siyasar jiha ko yanki, yana mai bayyana hakan a matsayin ƙaramar fahimta da bata dace da tasirinsa a fagen siyasa ba.